رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 14 a karatun littafin Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 17 ga watan 7, hijira na da shekara 1446, daidai da 16 ga watan 1, miladiyya suka ce tana da shekara 2025. Don ba manta ba, a wannan darasi na 14 za mu tashi a babi na 17 a cikin Kitabul Ilm, babu qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama Allahumma allimhu alkitaba. Babin da yake magana game da maganar Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa Allahumma ya Allah, allimhu, ka sanar da Abdullahi dan Abbas, ka bashi ilimin alkitaba, alqur'ani. Mala ya kulla wannan babi ne don ya nuna daga cikin abubuwan da ke taimakawa mutum a ilimi akwai addu'a. Ka rinka yi makanka addu'a, haka yi ma mutum addu'a wanda yake mai neman ilimi yana daga cikin abubuwan da suka amfani mutum a babin neman ilimi. قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: ضمني رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: اللهم علمه الكتاب. الإمام البخاري ya ce malamin su Abu Ma'mar, wanda shine Abdullahi ibn Amrin, ya ba su labari. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Abdul Waris, ya ce Abdul Waris ibn Sa'id al-Anbari ya ba su labari, Abu Ubaida al-Basri. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Khalid, ya ce Khalid ibn Mihran al-Hazza ya ainihin ba su labari. An Ikrima, daga Ikrima Abu Abdullah kenan al-Madani, ya ba su labari. An Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa dammani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya rungume ni. Da ya rungume ni, wa qala, sai ce Allahumma ya Allah allimhu alkitaba, Allah ka bashi ilimin alqur'ani. Haka ya zo a wannan lafazin. A riwaya ta Abdullahi Ibn Umar da ke cikin wadda Albagawi ya rawaito a cikin Mu'jamus Sahaba, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya shahika Abdullahi ibn Abbas, ya ce Allahumma faqihhu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. Allah ka bashi fahimta a cikin addini, sannan ka sanar da shi ilimin fassarar Alqur'ani mai girma. A riwaya ta Tawus ibn Kaisan, ɗaya daga cikin ɗalibai Abdullahi ibn Abbas, yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya shahu kanshi, ya ce Allahumma allimhu al-hikmata, Allah ka ilmantar da shi hikma, wa ta'wil al-kitab, da kuma ilimin fassarar Alqur'ani mai girma. Da wannan zai zamantowa Abdullahi ibn Abbas ya samu wannan falala daga Annabi alaihi salatu wassalam, wadda asalin abin da ya faru shine Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga makewaya, sai Abdullahi ibn Abbas ya aje mishi ruwa. Shine bayan ya hito yake cewa wane ne ya aje ruwan nan? Sai aka ce ya Abdullahi ne. Sai ya kama shi, ya rungume shi, ya shahi kan shi, Ya ce Allah ka bashi fahimta a cikin addini kuma ka sanar da shi ilimin fassarar Alƙur'ani mai girma. Da haka idan ka zo kana tattauna wanda suke masana Alƙur'ani mai girma daga cikin sahabbai, za ka sanya Abdullahi bin Abbas ciki. As-Suyuti a cikin littafin shi Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, da ya zo yana jera malaman Alƙur'ani da fassara shi daga cikin sahabbai, ya kawo khalifofin nan guda huɗu: Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Daga cikin wanda ya kawo akwai irin su Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab, Zaid bin Thabit da makamantansu. Wannan su ne suka yi kowa shahara da sanin ilimin fassara Alƙur'ani mai girma. Shi Azzarkashi a cikin Al-Burhan fi Ulumil Qur'an yake cewa idan an samu ma saɓani tsakanin sahabbai wajen fassarar Qur'ani, maganar wanda ya kamata a dogara a kanta a gabatar da ita akan maganar kowa shi ne maganar Abdullahi bin Abbas. To kuma abin da zai baka mamaki, shi Abdullahi bin Abbas ɗin nan har Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu bai wuce shekara 14 zuwa 15 ba, saboda an aihe shi kamin hijira da shekara 3, kamin yin hijira da shekara 3. Kaga Annabi alaihi salatu wassalam yayi hijira aka yi shekara 10, an shiga ta 11. Kaga duka shekara 13, in sun yawa ka ce 14. To amma hanyoyin da ya bi ya tara ilimin, sabubba da yawa suka taimake shi. Na ɗaya, yana da dangantaka da Annabi alaihi salatu wassalam, saboda baban shi Al-Abbas wan mahaifi ne ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma Annabi alaihi salatu wassalam yana aure da ‘yar uwar mahaifiyar shi, Maimunatu bintul Harith. To kaga na daidai ta ɓangaren dangantaka ta shi, yana dangantaka da Annabi alaihi salatu wassalam, wannan zai ba shi damar samun kusanci ga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan na biyu, ‘yar uwan mahaifiyar shi Annabi yana aurenta alaihi salatu wassalam, wannan yakan ba shi dama ya zo gidan har ya kwana. To sannan kuma in ka ɗora bayan wannan, bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam bai tsaya kan wannan ba, ya ci gaba da neman ilimi, kamar yadda Al-Hakim ya rawaito cikin Al-Mustadrak cewa bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, Abdullahi bin Abbas ya ga wani daga cikin mutanen Madina, ya ce mishi: "Kaga sahabbai yanzu suna da yawa, kuma ilimin Annabi alaihi salatu wassalam yana tare da su, ka zo mu rinka bibiyar su muna neman ilimi." Sai yake cewa Abdullahi bin Abbas: "Kai yanzu a ganinka, inda akwai su Umar, su Aliyu, su Usman, akwai radda za a wayi gari kai al'umma na buƙatar ka?" Da haka kawai ki karɓan wannan shawara ta Abdullahi bin Abbas. Amma shi bai yi ƙasa a gwiwa ba, duk da mutumin bai karɓi shawarar ba. Ya rinka bibiyar sahabbai, har a gidajensu yake zuwa. Yakan zo gidan sahabi ya isko yana kwana, ya cire babbar rigar shi ya naɗe ta, ya maida ta hilo, matashin kai. Tsakanin rana da ƙura da iska suna bugun shi, sai lokacin da sahabin ya hito, tambayoyin da ke gare shi ya mishi tambayoyi. Da haka ya zamanto ya yi ta tara ilimi da yawa, har ta kai inda a zamanin Umar bin Khattab, wanda har Umar ya rasu bai shekara 30 ba, amma tun kamin haka Umar bin Khattab ya matso da shi cikin sahabbai, har ma kwamitin shura, majalisar dattijawa, wanda in wani abu ya taso Umar yakan kira su ya yi shawara da su, ya yi hira da su. Umar yakan kira shi ya sanya su. Har waɗansu suka fara korafi cewa wannan yaro wanda mun aihi warin shi, me yasa don za ka yi shawara da mu sai ka kira shi? Ya ce yaro ne a shekaru, amma kuma kun san matsayin shi ta ɓangaren dangantaka, kun san matsayin shi ta ɓangaren ilimi. Shi ne wata rana da ya tasu jarraba su, ya nuna musu falala Abdullahi bin Abbas, ya kira su, ya yi musu tambaya kan idza ja'a, cewa kowa ya gayi idza ja'a nasrullahi wal fath, wannan suran mi take karantarwa? Wani sai ya ce abin da take nunawa musulunci zai bunƙasa, tunda Allah ya ce wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Waɗansu kuma su ce a wannan ya nuna cewa Allah zai taimaki Annabi alaihi salatu wassalam.
Waɗansu kuma su ce a an kwaɗaitar ma annabi ne ya rinka istighfari da sauransu. Kowa ya ga ya fahimtar shi. Abdullahi bin Abbas yake cewa shi abin da ya fahimta a wannan surar shine idan aka ga musulunci ya haɓaka, jama'a na shigowa da yawa, to alamun cewa annabi ya kusa rasuwa kenan, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a ƙarshen rayuwar sai aka ce mai ga abin da za yi: fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Dan daman kun san yana daga cikin abubuwan da sahabbai suka ɗara juna a kai wajen fahimtar Qur'ani, quwwatul idrak wal istinbat, ƙwarin hararo ma'anoni na Alƙur'ani da ciro waɗansu hukunce-hukunce wanda ba kowa yake gaugawar haro su ba, wanda Abdullahi bin Abbas ya fice da wannan sosan gaske. Sannan daga sai abin da ya taimaka mai akwai wannan addu'ar, ya zama annabi alaihi salatu wassalam ya mishi addu'a. Sannan kuma daga cikin abin da ya taimaka mai akwai kasantuwar shi yana da ilimi sosai game da lughatul arab, sanin yaren Larabawa, da kuma har da ce a sha'arul arab, waƙen Laraba na mutanen jahiliya. Tunda kamar da ake ruwaitowa daga Umar bin Al-Khattab yana cewa ku har da ce diwanin waƙen Larabawa, a cikin shi kuna samun abin da zai taimaka muku wajen fassara Alƙur'ani mai girma. To kaga Alƙur'ani kuma inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Da haka wannan ya daga cikin abin da ya taimaka ma Abdullahi ibn Abbas ya zamanto ya huce kowa a ilimin fassara Alƙur'ani. Shi yasa wata rana wani yake ce ma Tawus ibn Kaisan, ya ce wai lahiya ka makalkale ma wannan yaron, ga sahabbai ko ina ma ka zo ka makale ma wani yaro ƙarami? Yake cewa wannan yaron da kake gani duk da yarintar shi, ya ce na ga sahabbai akalla sun kai guda 30 wanda ya zo ana tattauna mas'aloli, inda Abdullahi bin Abbas ya ce ga ra'ayin shi, to guda 30 ɗin duk shi suke bi. Kenan Allah ya bashi ne kyauta ta ainihin ilimi, ba wai karamcin shekarun kawai za a kalla ba. Shi Sheikhul Islam da ya zo a cikin muqaddima ta usulul tafsir da yake magana game da makarantun tafsirin Alqur'ani a zamanin sahabbai da tabi'ai, yake cewa wanda suka yi kowa ilimin Qur'ani daga cikin tabi'ai su ne 'yan makaranta Abdullahi bin Abbas, mutanen Makka. Dama in ba ku manta muka ce shahararrun makarantu da akwai na tafsirin Qur'ani a zamanin sahabbai da tabi'ai guda uku ne: akwai makarantar Makka, akwai makarantar Madina, akwai ta Kufa. Makarantar Kufa Abdullahi bin Mas'ud shi ne malaminta, makarantar Madina Ubay bin Ka'ab, makarantar Makka Abdullahi bin Abbas. To wanda suka yi kowa sanin tafsiri daga cikin tabi'ai ɗaliban shi, wanda za ka samu jagorori daga cikinsu irin su Mujahid ibn Jabr, wanda shi ne wanda malamai ke cewa dukkan tabi'ai ya yi sanin tafsirin Qur'ani, kuma ɗalibi daga Abdullahi bin Abbas, irin su Sa'id bin Jubair, irin su Ata ibn Rabah, irin su Ata ibn Rabah da su Ikrima, da irin su Tawus ibn Kaisan da makamantansu ne. Babu mata yasihhu sama'u as-sabiyyi as-saghir. Babu mata yasihhu sama'u as-saghir. A waɗansu nusakh ɗin bab mata yasihhu sama'u as-saghir. A riwaya ta Kushmaihani babu mata yasihhu sama'u as-sabiyyi as-saghir. An fahimci wannan? Babin nan zai tattauna muna yaushe ne yake inganta idan yaro ya halarci karatu. Kun san malaman hadisi, asali in aka karanta hadisi kakan yi riwaya, to ai sai ka ji karatu sannan za ka yi riwayar shi. To idan mutum yana yaro, yaushe za a fara lisafa mai cewa an yarda abin da ya ji na karatun hadisai ya inganta, bayan ya girma zai iya rawaito su? To wannan malamai suna da saɓani a kai. Waɗansu sukan sa shekaru su ce mutum ya kai shekara kaza, waɗansu kuma sukan ce a'a, ana ɗaure shi ne ga at-tamyiz, mutum ya iya tantance ababe, wanda wannan shi ne magana mafi inganci, shi ne abin da Bukhari zai karfafawa a nan, cewa in dai mutum ya kai matakin da yana tantance ababe, yana sanin su, yana iya riƙewa, to jin karatun shi ya inganta a wannan lokacin. Shi yasa don sukan ce idan yaro ya fara tantance gabas da yamma, dama da hagu. To kaga wannan iya fara wayo kenan. Yanzu ka tare yaro ka ce ina ne gabas, ya ce ma ga gabas. Ka ce ina ne yamma, ya ce ma ga yamma. Ina ne kudu, ya ce gata. Ina ne arewa, ya ce gata. To alamun ya fara tantance ababe kenan. Ko wacce ce damar ka, wacce ce hagunka. To in ya kai inda yana tantance ababe, ko kuma in ya zo sallah ya san abin da yake yi, ba irin wanda yana sallah kaga ya wunci ne ko ya tashi ya ruga ya dawo. Wannan har yanzu bai da tamyizi. Eh, bai da tamyizi. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: أقبلت راكبا على حمار أتان. Nan Bukhari yana riwaya daga malamin shi Ismail ibn Abi Uwais. Kale ya ce haddathani Malik, ya ce al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra, Malik ibn Anas ya ba su labari, an ibn Shihab, daga Ibn Shihab, Abu Bakr Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri, an Ubaidillah ibn Abdullah, daga Ubaidillah dan Abdullahi dan Utba dan Mas'ud, zuri'ar gidansu Abdullahi bin Mas'ud, kana Abdullahi bin Mas'ud kenan. Shi kuma yake cewa an Abdullahi bin Abbas, ya jiya daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa aqbaltu wa rakiban, ya ce na huskanto ina haye, ala himarin atan, akan jaka. Himar jaki kenan, atan mace, wato akan jaka kenan. Abdullahi bin Abbas ya ce wa ana yawma idin, ni a wannan ranar wadda wannan abun ya faru a cikinta, qad nahaztu al-ihtilama, na kusa balaga, wato bai balaga ba amma ya kusa ya balaga. Kaga yana da me kenan? At-tamyiz. Sai ya zamanto abin da ya rawaito ɗin nan karɓaɓɓe ne a gurin malamai saboda ya kiyaye shi, ya hardace shi. Yace wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli bi Minan ila ghairi jidar. Yace a lokacin da na zo, Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah a hilin Mina ila ghairi jidarin, ba tare da yana fuskantar katanga ba. Kamar yadda Alhafiz yake cewa ila ghairi sutratin aslan, wato yana nufin gaba Annabi babu ma sutura ne alaihi salatu wassalam. Tunda idan aka ce ila ghairi jidar, ba tare da katanga ba, ta iya yiwuwa akwai sutura amma ba katanga ba ce. To Shafi'i sai ya ce abin da ake nuhi ma kwata-kwata babu sutura ne. Suka yi hujja da riwayar da Albazzar ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana sallar sallah ce ta farilla, laisa shay'un yasturuhu, ba wani abin da yasa a matsayin sutura. Da wannan ne wasu malamai ke cewa idan mutum ka zo kana sallah, saka sutura ɗin nan sunna ne, ba wajibi ba ne, musamman idan irin guri ne wanda kana sa ran wani ba zai zo ya huce gabanka ba. To sai yake cewa Annabi yana sallah ba tare da akwai katanga ba alaihi salatu wassalam. Yace famarartu baina yaday ba'd as-saffi, ya ce sai na zo na huce a gaban waɗansu sahu, wato ba a gaban Annabi ya huce ba alaihi salatu wassalam. Annabi shine liman, akwai sahu sahu a bayan shi alaihi salatu wassalam. To sai zaman to yana hucewa tsakanin sahun nan. Yace wa arsaltu al-atana tarta'u, na saki jakar tana kiyo, wa dakhaltu as-saffa, sai na shiga sahu. Falam yunkar zalika alayya, ba a yi mini inkarin wannan abun da na yi ba. To da wannan sai malamai suka ce idan mutum kana sallah bayan liman, sutura ta liman ita ce suturarka. Kenan misali ya zai zamanto masallaci ya cika har an huce ƙofar masallaci, in wani zo zai ratsa gabanka zai huce, tunda kuna bayan liman ba za ka tare shi ba, sai ka bar shi ya huce, saboda suturan liman ita ce taka. Saɓani inda kai kaɗai ke sallah, in wani zo zai ratsa gabanka tsakaninka da suturarka, wannan za ka hana shi. Ko shi liman ɗin in wani zo zai ratsa tsakanin shi da suturar shi, to zai hana. To sannan kuma da wannan al-Imam Bukhari ya kawo hujja cewa duk lokacin da yaro ya kai matakin tantance ababe da kiyaye su da hardace su, to ya halatta a lisafa mai abin da ya ji na karatu. Wannan fa'idar za ta yi bayyana gare ka sosai, musamman a lokacin riwaya, Da kuma lokacin ijaza. Malamin hadisi ya zauna yana karantarwa. Kamar yanzu misalin ka ɗauka wanda ya shahara a zamaninmu yanzu shine majalisai irin waɗannan na karatu. Akwai yara da ke zuwa ai karatun nan wanda za ga ɗan shekara 6, shekara 7. To kaddara ya zauna ana karatun nan na Bukhari da shi, an yi darussa da yawa, bai balaga ba, kuma sai aka yi balaguro da shi ya koma wata ƙasa. In ya zo lisa malaman shi, ya halatta ya kira kan shi cikin ɗalibanka tun da ya zauna a wannan lokacin, ko bai halatta ba? To shi ne abin da ake so ɗin a kai gare shi dama. To wannan wani lokaci a babin riwayar hadisi, wani lokaci a babin ɗaukar ilimi. To shi ne malamai suke cewa in dai mutum ya kai matakin da yana tantance ababe, abin da aka gai yakan riƙe, za a ga irin sauran yaran in sun tashi, in sun zo gida ma zai rinka ba da labari, ya ce mala ya ce kaza a cikin huɗu ba, ko ya ce kaza a cikin darasi, ko yau an muna karatu kan kaza. To in dai ya riƙe wannan abun har bayan ya balaga, to yana iya rawaito shi, tunda jin karatun ba sharaɗi ba ne sai ya balaga. Abinda ake sharɗanta shi ne iya tantance ababe, amma rawaito abun ba a karɓar shi sai ya balaga. Saboda musulunci akwai bambanci tsakanin ɗaukar karatu da ba da karatu. Yanzu da misali Kirista zai zo ya ce ya zo ya ji karatu, sai mu ce ku samu mai kujera, sai ya zauna ya saurara, ya tashi ya tafi. To amma shi kenan sai gobe da safe ya tara jama'a ya ce ku zo zan bika muku karatun jiya na Bukhari, ba a karɓa, saboda baya da mai al'adala, baya da adalci. Da haka ya halatta ya ji karatu, amma bai halatta ya riwayar shi ba. Haka wanda yake fasiki ne, misali mutum ne mazinaci ko mashayi ko ɓarawo, an zo ana karantar da hadisi sai ya zo ya zauna, za a ce zauna ka saurara, ta yi ma Allah ya shiryar da kai ta hanyar wannan. Amma in bai tuba ba, gobe ya zo ya ce zai riwaya, bai tuba din ba, to malamai ba su karɓa. Da haka suke cewa tahammulul hadith la yushtaratu fihi al'adala. Jin karatun hadisi ba a sharɗanta mai sai ka zama adili, kuma ba a sharɗanta mai albulu, balaga. Amma ada'ul hadith, bayar da hadisi da karantar da shi, ana sharɗanta mai balaga da kuma adalci. قال حدثني محمد بن يوسف قال حدثنا أبو مسهر قال حدثني محمد بن حرب قال حدثنا الزبيدي قال حدثني الزبيدي عن الزهري عن محمود بن الربيع أنه قال. أنا بخاري يتي حدثني محمد بن يوسف الفريابي، عفوا، محمد بن يوسف البيكندي با الفريابي با، كما يدى wannan shi da abin da Albaihaqi da wasu malamai suka yanke magana kai cewa ba Firyabi ba ne wannan, wa inna ma Albikandi, Muhammad ibn Yusuf Albikandi. A riwaya ta Al-Asili haddathana ya ce a maimakon haddathani. Qala yake cewa haddathana Abu Mushir, ya ce Abu Mushir wanda shine Abdul A'la ibn Mushir Al-Ghassani Ad-Dimashqi ya ba su labari. Wannan da alkuniyar shi da sunan baban shi a baɗai ne. Malaman hadisi suna lura da wannan. Man wafaqat kunyatuhu isma abihi, wanda da alkuniyar shi da sunan baban shi ɗaya ne. Kamar kaga baban Mushir Abdul A'la dan Mushir. An fahimta? Abin da yasa suke kula da wannan saboda dan kada ka aza kuskure ne akai. Sannan kuma wannan yana nuna cewa ya halatta ka sa ma ɗanka sunan mahaifinka. To amma kaga mu a ƙasashen mu, al'adar mu, in ka sa ma ɗanka sunan mahaifinka baka kiran shi, sai dai ka neman wani sabon suna kuma. To kaga me akai kuma? Misali sunan babanka Abdallah, sai ka sa ma ɗanka Abdallah, to shikenan, ko a koma ce mai baban gida, ko a koma ce mai Alhaji, ko a koma ce mai Abba, saboda karrama mahaifi. Shi kace in kace Abba kamar babanka ne kake, in kace Abdullahi din kamar babanka ne kake kira tsirara a haka. Amma kaga su a lokacin salaf ba haka suke ba. A ɗabi'ar su da al'adar su ba haka ba. Misali za ga mutum, misali Abdullahi bin Abbas, hakan ce mai Abul Abbas, Abdullahi bin Abbas. To amma kuma abin da zai baka mamaki yanzu, da babanka da Annabi alaihi salatu wassalam, wanne ya girma? To amma mutum yana da suna Muhammad, muna kiran shi ko ba mu kiran shi? A to.
Da kaga da in za mu yi aiki da wannan al'adar tamu, da sai a ce to shikenan, ka daina kiran suna Annabi alaihi salatu wassalam. Duk da akwai wanda zaka ga in suka sa ma ɗansu suna Annabi alaihi salatu wassalam, zaka ga akwai wani matsayi na musamman da ake bashi a gida. Ko a satin nan akwai ɗalibar da ke ce min suna da ƙane mai suna Muhammad, duk abin da zai yi a gidan uwar ba ta iya bugun shi, takan ji kunyar ta dake shi, kuma bayan sun samu suna Annabi alaihi salatu wasallam. To kaga wannan yana baka labarin mai cewa akwai so da ƙauna na Annabi alaihi salatu wassalam. Ko irin wanda zaka ga mutanen mu Maraɗawa, saboda tsananin so Annabi, a ce Muhammadu al-Awwal, Muhammadu Thani, al-Thalith, har al-Ashir, duk a gida guda, har hadi zaka shi na 11 kenan. To wannan bai nuna maka irin yadda al'ummar musulmai ke so Annabi alaihi salatu wassalam. Amma ba laihi ba ne dan ka samu ɗanka suna Annabi alaihi salatu wassalam, ka kira shi ɗan naka da sunan shi, ba laihi ba ne, saboda ba Annabi ne kake kira kai tsaye ba, a'a, mai irin sunan shi ne kake kira. Kamar yadda a babin mahaifi, asali ba mahaifinka ne kake kira ba, eh, ɗanka ne kake kira. Wata al'ada wani lokaci za ga an huce gona da iri, kamar misali irin masu al'adar cewa ɗanka na farko ko ɗaukar shi ba kai. Eh, babu wannan al'ada na haka, ɗanka na farko baka kiran sunan shi kuma baka ɗaukar shi. Eh, abun mamaki ce, inna lillahi wa inna, ce ɗan shi ya ɗauka na farko.
Malam, akwai inda mutum baya kira sunan shi, kamar yanzu ni suna na Abdullahi, to akwai wani sunan shi Abdullahi.
Eh.
Ba ni kira shi da sunan shi. Zan ce mai abokin suna.
Samiyuka wanda kuke suna guda, shi ma baka kiran sunan shi. Kaga da'irar ta yi faɗi ƙwarai. Takwaranka baka kiran sunan shi, abin ya ƙara faɗi sosai. Qala ce haddathana Muhammad ibn Harb, shi kuma yake cewa Malam Muhammad ibn Harb al-Himsi ya ba su labari. Qala ce haddathani Az-Zubaidi, ya ce Az-Zubaidi ya ba su labari. Az-Zubaidi shine Abul Hudhail Muhammad ibn al-Walid al-Himsi. An az-Zuhri, daga Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri, shi kuma yana riwaya an Mahmud ibn Rabi' daga Mahmud ibn Rabi' ibn Suraqa al-Ansari al-Khazraji. Qala, yake cewa shi kuma aqaltu min annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga cikin abin da ya hankalta ya riƙe su wanda bai mantawa da su daga Annabi alaihi salatu wassalam, majjatan majjaha fi wajhi, ruwan da ya hurza mini a huskata. Kamar Annabi alaihi salatu wassalam ya zo rijiyar unguwarsu ne, yana ɗan yaro ƙarami shi wannan Mahmud ibn Rabi ɗin. To sai Annabi yana mishi wasa alaihi salatu wassalam, ko kuma ya mishi haka a babin tabarruki, sai ya hurza mai ruwa a huska. Ya ce to a lokacin yana yaro ƙarami amma ya kiyaye wannan. Ya ce wa ana ibn khamsi sinina min dalwin, ya ce yana ɗan shekara 5 Annabi ya min wannan alaihi salatu wassalam min dalwin, daga wata guga ko ka ce wani wasaki wanda aka ɗebo ruwa daga ciki. Wannan me zai nuna maka? Ababe kamar haka. Na ɗaya, abinda muka sha bayani a baya, kyakkyawar mu'amalar Annabi alaihi salatu wassalam da yara, ta yadda za ga yana musu, duk da shi ne kowa girma, girma ta ɓangaren daraja da annabta da matsayi da komai alaihi salatu wassalam. To amma kuma duk da haka bai duba cewa yaro yaro ne shi, ba zai ɓata lokacin shi ba tare da yara, yakan musu wasa. Kaga wannan har ya zama ma wannan abun ya zauna kwakwalwar shi, amma tun yana ɗan shekara 5. Abu na biyu, wannan zai nuna maka cewa in kaga yaro ƙarami karkare na shi. Akwai abin da za ka iya yi. Kaga yanzu wannan ɗan shekara 5 ne aka hurza mai ruwa, amma yana tuna da shi. To me kake tsammani da wani ya yi mai wani sharri yana ɗan shekarar nan 5? Ba za ka manta ba. Ba mamaki cikin mu da za a tambaye mu, akwai wanda da yawa kana tuna wasu abubuwa da aka yi ma tun kana yaro, ko dai masu kyau ko mara kyau. Wani lokaci akwai bakin cikin da in mutum ya gumama shi, sai ka yi hurhura, duk in ka gan shi sai ka kalle shi da wannan. Ta yi shi ya mamanta, ta yi ma shi ya manta. Ɗaya daga cikin ku yake ce min akwai wani mushe da ya karanta da su ya taɓa toha mai miyau yana ƙarami, har yau in ya gan shi yana kallon shi da wannan, amma shi bai sani.
Ya manta. Dama ai cewa ake in uwa in maye ya mance, ita uwar ɗiya ba ta manta. Shi yasa karkare da mutum ka ga yana yaro kai ta mai walakaici ko gaya mai maganganun da ba su dace ba, wani lokaci baya manta. Sannan ta gehe ɗaya iyaye, in kana da mata kuna zamantakewa aure, abin da ya shahi rishin jituwarku ko kuma hayaniyarku ko rigimarku, in za ku yi ta kama sai kun yi, to kar ku yi gaban 'ya'yanku, saboda yana zama a ƙwaƙwalwar yaro, yana zama a ƙwaƙwalwar yaro. Waɗannan abubuwan in kuna yin su ɗanku na gani, abu biyu zai fama da su. Na ɗaya, zai iya koyi da ku, tunda ko dai uwa ko uba, sai ɗa ko ɗaya ta yi koyi da guda daga cikinsu. Idan kina ma mahaifinta tsiwa da rashin kunya da zagi da baƙaƙen maganganu a gaban shi, to tana koyon cewa miji haka ake mai. Da ta girma ta zo gaban mijinta, ita ma za ta iya yin irin wannan, musamman inda ba sa aka ta samu tarbiyya ba da gyaran abun nan. Haka kai ma uba misali, ka daki uwar shi gaban shi yana gani, to shi wannan zai ba shi saƙon cewa ashe ita mace ba ta yi sai da duka. Da haka shi ma da ya girma ya yi aure ya samu mata, sai ya ce to uwar shi ma haka take, kamar jaka kullum duka take, ke ma sai an haɗa miki da duk irin wannan. Yaro yana ɗaukar sa ƙwaƙwalwa. To wani lokacin yaron bai ɗaukar ɗabi'u, amma zai rinka kallon ku da shi, zai rinka jin haushin ku, tunda akwai abin da baka iya gaya ma iyayenka, amma kana jin haushin shi a ranka. Da haka duk waɗannan yana daga cikin abubuwan da wannan hadisin yake mutum ishara a kai. Babul khuruji fi talabil ilmi, babin da yake nuna mutum ya hita yayi balaguro wajen neman ilimi, yana daga cikin abin da sunna ta zo da shi. Wa rahala Jabir ibn Abdullah masirata shahrin ila Abdullah ibn Unais fi hadithin wahid. Imam al-Bukhari yake cewa Jabir dan Abdullahi al-Ansari yayi balaguron wata ɗaya, ya zo gurin Abdullahi ibn Unais dan ya jiyo hadisi guda ɗaya. Hadisi ne ji labari shi cewa Abdullahi ibn Unais yana riwayar wannan hadisi. Shikenan ya shirya balaguro, ya yi tahiyar wata guda dan ya je ya jiyo wannan hadisin kawai. Kaga wannan ya nuna maka cewa neman ilimi yana daga cikin abubuwan da ake yin balaguro saboda su, tunda annabawan Allah ma sun yi balaguron ƙarin ilimi. Mun karanta da ku a kissar Annabi Musa, kuma ita ce nan malam zai maimaitawa. Qala ce haddathana Abul Qasim Khalid ibn Khali qala ce haddathana Muhammad ibn Harb qala ce qala al-Auza'i, ya ce malam Abu Amr Abdurrahman ibn Amr al-Auza'i yana cewa haddathana az-Zuhri, ya ce malam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ya ba su labari, an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, daga Ubaidillah dan Abdullah dan Utba, an ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas, annahu cewa shi Abdullah ibn Abbas tamara ya samu jayayya da tattaunawa, huwa wal Hurr ibn Qais, da shi da al Hurr ibn Qais ibn Hisn al-Fazari, wanda shi al Hurr dan Qaisu ne, Qaisu kuma dan Hisn al-Fazari, fi sahibi Musa, sun tattauna wane ne wannan mutumin Annabi Musa wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi balaguro zo gurin shi dan ya ɗauki ilimi. Ana cikin wannan tattaunawar, famarra bihi ma Ubay ibn Ka'b, sai ga ɗaya daga cikin malaman Alqur'ani, Ubay dan Ka'ab, wanda shine malamin tafsirin mutanen Madina, kuma yana da kulawa da Alqur'ani da har da shi da karantarwar shi. Annabi alaihi salatu wassalam wata rana an yi sallah, hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, sai wata aya ta kwanta mai. Haka yi da sallah ya ce akwai Ubayyu dan Ka'ab. Me yasa ya fara tambaye shi? Saboda ya san cewa yana daga cikin mahardata Alqur'ani. Yace me yasa da kaji ayar ta yi min nauyi baka tada ni ba? Yace a'a, ya ce na hana san ko an shahe ta mutum kai ma annabi kalwa sallallahu alaihi wasallam. Haka wata rana bayan suratul Bayyina ta sauka, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, sai annabi ya kira Ubay alaihi salatu wassalam, ya ce Allah ya mini umurnin in karanta maka wannan sura. Yace wasan mani kuma Allah ya kira sunana Ubayyu dan Ka'ab. Yace eh, kawai sai ya hoshe da kuka saboda murna da to a ce sako daga Allah zuwa gare ka, an ce a karanta ma waɗannan ayoyi, ka faka sharafa, wannan ya ishe ka daraja da ɗaukaka. To shi yasa Ubayy dan Ka'ab ya zamanto yana daga cikin masana Alqur'ani sosai. Sannan daga cikin falar da ke gare shi, yana daga cikin katabatul wahyi, Kun sa al'umma Annabi alaihi salatu wassalam, musamman a zamanin shi, mutane ba kowa iya rubutu ba. To da Annabi ya yi hijira alaihi salatu wassalam ya zo garin Madina, Ubayy dan Ka'ab yana daga cikin masu rubuta wahayi. To kaga duk wannan ya taimaka mai wajen ƙara fahimta Alƙur'ani da samun ilimin shi. To ai kuma qissar Annabi Musa asali Allah ya kata a Suratul Kahfi, tana da alaka da tafsirin Qur'ani. Da haka sai ya zo wucewa, fada'ahu Ibn Abbas, sai Abdullahi ibn Abbas ya kira shi. Fa qala, ya ce, inni tamaraitu ana wa sahibi hadha, ya ce da ni da wannan abokin nawa mun samu jayayya fi sahibi Musa alladhi sa'ala as-sabila ila luqihi. Waye ne wannan mutumin Annabi Musa wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi a gwada mishi hanyar da zai bi ya haɗu da shi? Yace, hal sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadhkuru sha'nahu? Abdullahi bin Abbas ya ce, shin kai Ubayyu ka ji Annabi alaihi salatu wassalam yana ambaton wani abu game da wannan kissa din? Faqala Ubayyun, Ubayy ya ce, na'am, eh, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yadhkuru sha'nahu, ya ce na ji Annabi alaihi salatu wassalam ya ambaci sha'anin shi, ya kulu, yana cewa, bainama Musa fi mala'in min bani Isra'il. Wata rana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana cikin taron Banu Isra'ila, idh ja'ahu rajulun, kwatsam sai wani mutum ya zo gurin shi. Fa qala, ya ce, ata'lamu ahadan a'lama minka? Yace, ya Annabi Musa, a duniyar nan yanzu ka san wani wanda ya yi ka ilimi? Qala Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa ya ce, la, ya ce a'a, shi bai san wanda ya yi shi ilimi ba a duniya yanzu. Fa auha Allah ta'ala ila Musa, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa bala, sosai ma kuwa akwai wanda yake da ilimi wanda ya ɗara naka ko kuma baka da irin shi. Abduna Khadirun, shine bawan mu Khadir. Fasala sabila ila luqihi, sai ya nemi a gwada mai hanyar da zai bi ya haɗu da shi. Faja'ala Allahu lahu al-huta ayatan, sai Allah ya sanya mai kihi shine alama, aya shine alama. Allah ya sanya mai kihi ya zamanto mai alama. Wa qila lahu, aka ce mishi, idza faqadta al-huta, in kana tahiya duk inda kaga kihin nan ya bace maka, to farji, ka dawo daga inda kihin ya bace ma, fa innaka satalqahu, to nan ne hanyar da zaka haɗu da shi. Fa kana Musa alaihi salatu wassalam yattabi'u athara al-hut fil bahr, Annabi Musa ya zamanto yana bin gurbin kihin a cikin teku. Fa qala fata Musa li Musa, sai yaron Annabi Musa yake ce ma Annabi Musa, bayan sun zo wani guri a wajen wani dutse sun tsaya sun huta, daga baya suka tashi suka huce gaba. Sai bayan an je gaba, shi yaron yake ce ba Yusha bin Nun kenan, ya ce, ara'aita iz awaina ila sakhra, ya ce kaga lokacin da muka tattaru a wajen wannan dutsen muka zauna muka huta, fa inni nasitu huta, ni na mance kihin a can, wa ma ansanihi illa shaytanu an azkura, ba ma abin da ya mantar da ni in gaya maka cewa kihin nan lamarin shi na manta shi ko abin da ya kama da wannan, shaidan ne kawai ya hana ni. Qala Musa, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce, zalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muka kasance muna nema. Fartadda ala atharihima qasasa, suka koma baya suna bibiyar sawun wannan wurin da suka baro da kuma sawun kihin. Fa wajada Khadiran, a nan sai suka isko Khadir. Fa kana min sha'nihima ma qassa Allah fi kitabi, sai ya kasance a cikin sha'aninsu abin da Allah madaukakin sarki ya ba da labarin shi a cikin Alkur'ani mai girma. To kaga me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi a wannan babin? Dan ya nuna hita ayi balaguro a je a nemi ilimi. Kaga Annabi Musa na alaihi salatu wassalam ya je yayi balaguro ya nemi ilimi. Babu fadli man alima wa allama, babin da yake bayanin falalar mutumin da ya nemi ilimi, bayan ya samu kuma wa allama, ya rinka karantar da mutane. قال حدثنا محمد بن العلاء أبو كريب قال يتي حدثنا حماد بن أسامة قال حدثنا حماد بن أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة، دقى أبو بردة دقى أبو موسى الأشعري، عن أبي موسى دقى أبو موسى ما يفيش كينا، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، دقى النبي عليه الصلاة والسلام cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa, masalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm, misalin Abinda Allah ya aiko ni da shi, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, min alhuda, na shiriya, wal ilmi, da ilimi, ka masalil ghaisil kathiri, kamar misalin ruwan sama ne masu yawa. Kaga anan misali ne Annabi yake bugawa alaihi salatu wassalam. Daga cikin abubuwan da suke da tasiri a karantarwa akwai buga misali. Sai za ku ga wurare da yawa Allah madaukakin sarki kan buga misalai a cikin Alqur'ani. Wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun, ko wa ma ya'qiluha illa al-alimun, da abun da ya kama da wannan. Saboda misali yakan jawo hankalin mutum. Shi za ga malamai suka yi rubuce-rubuce game da amsalul Qur'ani, misallan da aka buga a cikin Qur'ani. To haka Annabi alaihi salatu wassalam a hadisai za ga yana buga misalai saboda mutane su fahimta. Kaga yanzu da yake ilimi da shiriya wanda Annabi ya zo da su alaihi salatu wassalam suna da albarka, sai ya kwatanta su da ruwan sama wanda suke da albarka. Yadda ruwan sama bayan ƙasa ta mutu in suka sauka za su rayar da ƙasar, ta fitar da tsiro, a samu 'ya'yan abinci. To haka ilimi da shiriya in ya isko ka matacce a jahili, haka za su rayar da kai. Ka wannan huskoki ne na kamanceceniya tsakanin ilimi da ruwan sama. Wanda ruwan saman nan da suka zo asaba ardan, suka sauka suka samu wata ƙasa, fakana minha naqiyatun, sai ya zamanto cikin ƙasar akwai naqiyya, bi ma'ana tayyiba, kyaukyawar ƙasa. Wannan ƙasar faqabilatil ma'a, sai ta karɓi ruwa, ita da kanta ta sha, ta karɓi ruwan. Bayan wannan fa'ambatatil kala'a, sai ta fitar da tsiron cawa. Ya ga ce alkala'u yakan ɗauki cawa busassa da ɗanya, wal ushba, da kuma ɗanyar cawa. Shi ne bambancin su kawai. Ya ga ce alkala shi ne almar'a, abinda ake kiyo. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja almar'a. Shi ne alkala'u din, abinda dabbobi ke kiyo su amfana da shi. Wa fakihatan wa abba, shi dai ne al'abbu din, luga ce ta mutanen Yaman, su abbu suke cewa. To da haka alkala'u ya shahi busasshiyar cawa da ɗanya, amma idan aka ce al'ushbu, ɗanyar cawa kawai. Shi ne suke ce ma atful khas alal am, wanda shi al'ushbu wani ɓangare ne na alkala'u. Alkathir, bayan ƙasar ta sha ruwan, ta amfana, ta karɓa, ta fitar da cawa busassa da ɗanya wadda aka amfana da ita, wal ushba da ɗanya, alkathir, ta fitar da abin da yake mai yawa ne. Wa kanat minha ajadibu, sai ya zamanto akwai waɗansu gototi. An san gota ko? Ko ka ce gota ne wanda wuri ne wanda zai riƙe ruwa, ko ka ce magudanar ruwa, ko ka ce tabki, ko abin da ya kama da haka. Waɗannan gototin amsakatil ma'a, sai suka riƙe ruwa, saboda ƙasar tana da amfani. Bayan ta sha ta ƙoshi, ta fitar da abin da dabbobi za su ci a yi kiyo, kuma sai ta riƙe ruwa, saboda cawa kaɗai ba ta isa, sai an haɗa da ruwa. Sai za ga makiyayi dole duka biyu ɗin yake nema, yana neman ina adda cawa da ruwa. Bai tsaya inda ruwa kawai akwai babu cawa, bai tsaya inda cawa kawai akwai babu ruwa. Don haka fa nafa'a Allahu biha nasa, sai Allah ya amfanar da mutane da wannan ƙasar ta ɓangaren cimaka ko cawar dabbobi da kuma ruwan da za su sha su amfana da su, dabbobin su amfana. Fa sharibu, mutane suka sha ruwan, wasaqau, suka shayar da dabbobin su, wa zara'u, kuma suka yi noma da su. Wa asaba minha ta'i wa zara'u, shine suka yi shibka, ruwan da suka sabgo shukar ta hito, ko kuma suka yi noman rani misali, ta yadda ruwan da suka taru za su rinka shayarwa da su. Wa asaba minha ta'ifatan ukhra, ruwan da suka sauko kuma sai suka samu wani ɓangare na wata ƙasar wadda inna ma hiya qi'anun, ita kuma kawai hoko ne, gangare, la tumsiku ma'an, baya ƙasar ba ta riƙon ruwa, wala tumbitu kala'an, kuma wannan wakon bai hitar da cawa. Sai Annabi ya ce to alaihi salatu wassalam, fa dhalika mathalu man faquha fi dinillah, wannan shine misalin wanda ya samu fahimta a cikin addinin Allah, wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, kuma abinda Allah ya aiko Annabi da shi ya amfani mutum.
Alaihi salatu wassalam. Wato mutumin da ya samu ilimi wanda annabi ya zo da shi alaihi salatu wassalam, bayan ya kwankwaɗi ilimin, ya yi aiki da shi, kuma ya rinka amfanar da mutane da shi, to misalin shi kamar ruwan sama ne wanda suka sauko suka samu ƙasa, ƙasar ta sha ta amfana da kanta, ta fitar da tsiro, kuma ta riƙe ruwa, mutane na amfani da su. Da haka fa'alima, sai zaman to mutumin ya samu ilimi, wa allama, kuma ya ilmantar da mutane. Shi za ku ga a musulunci duk aiki mai lada daga cikin ayyuka masu lada, ba ka samun aiki mai lada kamar aikin da mai shi yakan amfana kuma waɗansu amfana da shi. Idan aka zo aka tambaye ka da malami mai karantarwa da mai ibada da ke ibada, sallah, qiyamul laili, su biyu ɗin wanne hi wani? Kowanne daga cikin su mutunan kirki mai imani da aiki na gari. Ba ka kwatanta malamin da shi ya amfana da ilimin kuma yana amfanarwa da wanda shi wannan ibada yake wanda shi kadai ke cin amfaninta. In ka tashi kai qiyamul laili, amfanin wani? Amfanin ka ne kai kadai. In ka yi azumin ka Alhamis da Juma'a da sauransu, amfanin ka ne kai kadai. An gane? Amma in ka koyi Qur'ani kuma ka dawo ka karantar da shi, amfanin ka ne da na al'umma. An fahimta? Shi yasa za ka ga duk ayyukan da suka yi kowane aiki lada a musulunci shine aikin da za ka samu mai shi na amfana, wani na amfana. A hadisin da muka karanta a baya da annabi ya ce babu hasada alaihi salatu wasalam, sai cikin ababe guda biyu, sai ya ce da mai ilimi wanda yana aiki da ilimin kuma yana yaɗa shi, da mai dukiya wanda shi yana amfana da ita kuma yana amfanar da mutane. Shi za ga malamai suna tattaunawa da ilimi da nafila wanne yi? Qat'an ilimi ya yi nafila. Misali, Imam Malik wata rana, Ibn Abdul Barr ya kawo cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadli, yana zaune da wani ɗalibin shi, ana cikin karatu sai ya ga lokacin sallah ya kusa, sai ya tashi yana nafila. Sai Imam Malik yana kallon, kasan fuka hau masana ilimi da fiqh, yana kallon shi, iko Allah. Yace to kai kun mi kai wannan bayan ya yi da sallah? Yace a to na tashi ne ina son yi nafila. Yace to shi wannan da ka bari mice ce? Nafila ce wadda hasuli ta yi wannan nafilar da kai, saboda wannan ilimin ka ɗauke shi zaka amfana ko zaka je ka amfanar da mutane. To abin da aka karanta duk baka same shi ba, ya tsallake ka kenan. To wannan nafila kai kaɗai ne zaka amfana da abunka, kai kaɗai ne zaka samu ladar. Da haka kullum a musulunci kai ƙoƙari ka rinka yin aikin da zai amfane ka, zai amfani waɗansu. Shi yasa annabi ya ce khairun nasi anfa'uhum linnas, mutanen da suka yi kowa alkhairi su ne waɗanda suka yi amfanar da mutane. Wa mathalu man lam yarfa bi zalika mathalan, kuma da misalin mutumin da bai daga kai ba da wahayi da shiriya da ilimin da annabi ya zo da shi. Wannan shine misalin su. Misalin wanda bai daga kai ya kalli abin da annabi ya zo da shi shine misalin waccan ƙasa wadda hoko ce. Kaga hoko idan ruwa suka zo shi da kanshi ba zai amfana ba, gangara kawai suke suna hucewa, kuma baya riƙewa, ballantana wani ya zo ya amfana, baya fitar da tsiro balle dabbobi su amfana. To ya ce shine misalin wanda da wahayi da ilimi suka zo bai daga kai ya kalle su ba, walam yaqbal hudallah, bai karɓi shiriyar Allah ba, allazi ursiltu bihi, wadda Allah ya ko annabi da ita alaihi salatu wassalam. Qala Abu Abdullah, malal Imam al-Bukhari yake cewa qala Ishaqu, malal Ishaq yana cewa, wannan shine Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Rahuya yake cewa wa kana minha ta'ifatun qayyalatil ma'a. A maimakon amsakatil ma'a, shi a riwaya sai ce qayyalatil ma'a, duk ma'anar su ɗaya. Wani ɓangare nata ya riƙe ruwan. A sai ya ce qa'un ya'luhu al-ma'u was-safsafu al-mustawi min al-ardi. Nan fassara ce yake ta kalmomin. Yakan ce kun ga a can cikin hadisin ya ce ai wa ta'ifatun ukhra inna ma hiya qi'anun. An ga wurin? To qi'anun din ne ya ce asulin shi qa'un ya'luhul ma, shine hoko wanda ruwa suke saman shi bai sha. Yace wasafsafu, idan aka ce as-safsafu a larabci shine al-mustawi min al-ardi, daidaitaccen guri a ƙasa. Malam Bukhari yana ishara ne ga waccan aya, fa yadharuha qa'an safsafa. To qa'u din shine yake ce maka wanda wuri ne wanda ruwa suke saman shi, wanda ba su ratsa ƙasa. Sannan safsafa din shine almustawi min al-ard, wurin da yake daidaitacce ne, ba ya da kore ko gebe Ko abin da ya kama da wannan wanda ruwan za su iya shiga su zauna su tabbata a ciki. A nan ya kamata mu tsaya. Hada wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.